بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu yi darasi na 133 a cikin karatunmu na Riyadu Salihin min kalami sayyidil mursalin na al-Imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi alaih. Yau 12 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wadda ta daidai da 2 ga watan 1, shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu tashi kitabu adabin naumi wal ittija. Mun gama da kitabun libas. Mun gama da kitabun libas. Darasinmu na ƙarshe shine daga cikin ladubban sanya tufafi, addu'ar da ake yi idan mutum ya sanya sabon tufafi, da kuma cewa mustahabbi ne a fara sanya tufafi da dama yayin da aka zo sanya tufafi, wanda hadisai sun gabata akan wannan. To yanzu za mu tashi kitabu adabin nan, littafin ladubban bacci, walid ija da kwanciya a kwiɓi. Wato al-ibtija shine wadu'ul jambi bil ardi, a sanya mutum ya sanya kwiɓin jikinsa a ban ƙasa ya kwanta kwanciya. Annawun shi ko bacci shine abin da yake wato sitirce tunani, ya sitirce hankali. Alamarsa kuma shine mafarki. A mutum kaga mutum ya mutum alamar bacci, mutum ya mafarki, ya ga abu a cikin mafarki. Saɓanin a gyangyaɗi, annu'as. Shi annu'as kana jin magana waɗanda suke wajen ko da baka fahimci abin da suke faɗa ba. To kamar likimo, in kai likimo to annu'as kenan. Annu'as. Wal ittija da kuma kwanciya, wal qu'ud da zama, wal majlis da wurin zama, wurin da ake haɗuwa a zauna tare, wal jalis da abokin zama, wal ru'ya da kuma mafarki. Duk waɗannan masail ɗin sun shiga cikin wannan wato littafin, ma'ana hadisan babukan da zai ambace su, domin in ya haɗa babuka da yawa sai su zamanto littafi, in ya haɗa hadisai da yawa su zamanto babi. Albabu sabi wal ishirin ba'da al-mi'a, babi na 127, babu ma yaquluhu inda an-nawm, babun abin da mutum zai faɗa lokacin bacci, abin da mutum zai faɗe shi lokacin bacci. Albara ibn Azib, daga Albara ibn Azib radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, daga cikin samarin sahabbai. Qal, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi nama ala shiqqihi al-ayman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo wajen shimfiɗarsa, wajen makwancinsa, wajen kwanciyarsa, in ya tattaru, wato ya zo kwanciya, nama ala shiqqihi al-ayman, sai ya kwanta a kwiɓinsa na dama. Thumma qal, sannan sai ya ce: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, Allah na miƙa raina ya zuwa gare ka, na sallama, na miƙa kaina ya jawo ya zuwa gare ka. Wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wato na fuskantar da zuciyata zuwa gare ka. Wa fawwadtu amri ilaika, na miƙa al'amarina ya zuwa gare ka. Wa alja'tu wahri ilaika, na jingina bayana ya zuwa gare ka, wato na dogara da na dogara, al'iltija, na sanya madogarar bayana, na dogara ya zuwa gare ka. Ragbatan wa rahbatan ilaika, saboda kwaɗayi, saboda kuma tsoro ya zuwa gare ka. La malja.
Babu mafaka, wala manja, babu matsira, illa ilaika, sai zuwa gare ka. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafinka wanda ka saukar da shi, wa nabiyyika allazi arsalta, da kuma annabinka wanda ka aiko. Rawahu al-Bukhari bi hadha al-lafzi fi kitab al-adab min sahihihi. Bukhari ya rawaito shi da wannan lafazin a cikin kitab al-adab na sahihi dinsa. To wannan kun ga wannan zikirin bacci ne. Ma'anar bayan zikirin bacci kuma akwai ladabin yadda mutum ya kamata kwanciyarsa ta kasance, ya zamanto ya kwanta a kwiɓinsa na dama, a gefen jikinsa na dama, ba rubda ciki ba, ba kuma a hagu ba. Shi rubda ciki kamar yadda za mu gani shi an ce wato kwanciya ce da Allah yake kinta. Alƙadi Iyad yana cewa fa'idar kwanciya a gefen dama shine cewar ita zuciya ba a tsakiyar ƙirji take ba, ta karkata zuwa kwiɓin hagu, ta karkata zuwa kwiɓin hagu. In mutum ya kwanta a kwiɓin hagu, za ta zamanto ta yi kusa da ƙasa sosai, sai ta nutsu yadda ya zamanto baccin mutum zai yi nauyi, tashinsa zai yi wahala. Amma yayin da zai kwanta a gefen dama, to zuciyar zai ta zamanto tana nesa da ƙasa, zuciyar tana nesa da ƙasa, wannan zai sanya ta cikin sauƙi za ta sa mutum ya tashi. Saboda haka fa'idar yin haka, kada mutum ya nutse a cikin bacci, in ji Alƙadi Iyad wajen bayanin sa da yayi akan wannan hadisin a cikin Sahih Muslim. To kuma ya ishe mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai yana son sha'anin dama a koyaushe, dama koyaushe yake so saboda neman albarka da ke ciki. Wa anhu, daga dai shi Albara, qal qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, idza ataita madja'aka, idan ka zo wajen kwanciyarka, fatawadda, kayi alwala, wudu'aka lis-sala, irin alwalarka wanda zaka yi sallah. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, sannan ka kwanta a fiɓinka na dama. Wa qul, kuma ka ce, wa zakara nahwahu, ya ambaci kwatankwacin wannan. Wa fihi, a cikin riwayar, waj'alhunna akhira ma taqul, muttafaqun alayhi. Ka sanya wannan shine ƙarshen abin da zaka faɗa. Wato in ka faɗi wannan ya zama to shine ƙarshe. To kun ga wannan ya ƙara mana sunnoni, ya ƙara mana sunnar yin alwala. In mutum zai kwanta, ya kwanta cikin alwalarsa. Sannan a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gida, ka kwanta a gefen damanka, kaga wannan ladabtarwa ne, ya nuna mustahabbi ne yin haka, ya nuna yin haka mustahabbi ne tunda yayi umarni da shi. Sai dai wannan umarnin ba za a ɗauke shi a matsayin wajabci ba, saboda babinsa babin adab ne, babin ladabtarwa ne. Da umarnin yin alwalan da umarnin gida a gefen daman duk ladabtarwa ne. Sannan a ƙari akan wannan kuma mutum ya sanya wannan shine ƙarshen abin da zai faɗa. Ma'ana bayan wannan kada ya wani zance, ba yana nufin wai ba za ka yi wani zikiri ba, ba yana nufin ba za ka yi wani zikiri ba. In ka yi wani zikirin wannan bai saba a cewa ka faɗa, amma dai ba za ka shagaltu da wani zance ba. Bayan ka yi wannan kada ka sake wani zance. A wata riwayar ta wannan hadisi, ina ga a cikin Sahih Muslim ne, ke cewa idan mutum ya mutu a hannun wannan, zai mutu akan al-fitra, zai mutu akan asalin addinin Allah, zai mutu akan fitra. Na ga wannan yana cikin Sahih Muslim. Yau mu zo da Na'am, a gashi a cikin Sahih Muslim ya ce waj'alhunna min akhiri kalami, ka sanya shi shine ƙarshen zancenka. To haka wannan ya bayyana abin da ake nufi kenan, zancen da zaka yi da wani, wato ma'ana bayan wannan babu zance da wani, ba hira, ba hira, ba amsa waya. An riga shi wannan, mutum zai iya karanta littafi kuma zai iya zikiri, amma dai ba za ka yi zance da wani ba.
Ko kafin karta kwana.
Saƙon kanta kwana?
Ko wani mutum.
Yawa, to in kai wannan to sai ka sake addu'a. In ka yanke ta, ka amsa waya, kaga ka rushe waccan, ka rushe waccan, sai ka sake wata, sai kai ta jididi, sai kai ta jididi. Ya ci gaba a cikin hadisin ya ce fa in mutta min lailatika, in ka mutu a cikin wannan daren, mutta wa anta alal fitra, zaka mutu kana kan fitra, kan asalin addinin Allah. Qal, ya ce faradattuha li astadhkirahunna, sai na maimaita dan in tuna. Fa qultu, sai nace amantu bi rasulika alladhi arsalta, kuma na yi imani da manzanka wanda ka aiko. Qal qul amantu bi nabiyyika alladhi arsalta, ya ce na yi imani da annabinka da ka aiko. To wato shi yasa lafuzzan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lafuzzan addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ana amfani da su, ba a ruwaya su da ma'ana. Tunda ai kaga malaman hadisi suna musanya annabi da manzo. Sukan ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. A wajen riwayar hadisi suna yin wannan saboda ma'anar da ɗaya ne. Amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Bara'u ya zo haddacewa sai ya maimaita, sai ya kawo shi da ma'ana, ya ce amantu bi rasulika alladhi wa bi rasulika alladhi arsalta, sai ya ce qul wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka. Dan haka ya ce bi nabiyyika ba bi rasulika ba, duk da ma'anar duk ɗaya ne, amma lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayan ta wajen abubuwa na addini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kuskure daga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya ce a'a, ka ce kaza. Saboda babu wanda ya san Allah irinsa sallallahu alaihi wasallam, ba wanda Allah ya masa baiwa irinsa, ba wanda Allah ya nuna masa hanya da za ta kai mutane ga tsira da aljanna irinsa. Saboda haka abin da duk ya zo da shi shine mafi kyau, shine mafi inganci, shine mafi miƙewa. Ba a kamanta shi da na wani. In ka kamanta shi da na wani ma ka mugusta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazin da ya a cikin Sahih Muslim, wa zada fi hadithi Husayn wa in asbaha asaba khaira, in ya wayi gari ya samu alheri, in ya wayi gari kuma ya samu alheri. To kun ga wannan saboda cewa mutum ya zo zai mutu alal fitra, in ya mutu cikin daren, in ya riga ya faɗi wannan zai mutu alal fitra, sai ya zamanto kamar wato ya samu kyakkyawan cikawa, kamar wanda ya mutu ne akan la ilaha illallah, kamar wanda ya ce man kana akhira kalami. Ko wannan shine hikimar kan cewa waj'al zalika akhiru kalami, shine ƙarshen zancenka ka sanya shi, saboda yin haka din kamar ka ya zamanto a abin nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man kana akhira qawlihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda maganarsa ta ƙarshe ta ce ta zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Saboda haka in ka je za a yi maka operation, za a sa maka banji ba, za a ɗauke maka, za a yi maka wani ƙanin mutuwa, to ka faɗi wannan, ka faɗa. In ka wuce shi kenan. Eh? An ka wuce ne. Kuma ka san in suka tashi maka, wai in suka sa maka, kuma sai a kira sunanka a ce sai ka yi magana don aji ko abin ya tafi ko bai tafi ba.
Sai su bata maka in sun kira sunan naka, sake faɗa kafin ya tafi. Sai kai shi. Eh? Ka faɗa sannan. Tsora ka Alhaji Sa'idu, sai kai wannan, in ka wuce shi kenan. Na'am. To kun ji wannan ga abin Allah ake gani. Sai an haɗu da Allah sai ka gane a ce yanzu ran nan a ce abin da Allah ya mun kenan.
Hadisin farko.
Na'am.
Sai zo ba bi nabiyyika, amma sai ce nabiyyika.
Amantu bi kitabika alladhi anzalta Wa bi nabiyyika.
Wa nabiyyika.
Shi anan lafazin Buhari wa nabiyyika alladhi arsalta, amma riwayar Muslim wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Wato ita yawanci, wato saboda shi, amma shi ma Bukhari a wata riwayar, kamar yadda take a riwayar Abu Ishaq al-Hamadani, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, ya zo wa bi nabiyyika din shi ma. Amma kuma kaga a cikin kitabud da'awat, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. An fahimta? Ya zo da wannan riwayar Abdulwahid Ibn Ziyad a cikin kitabud da'awat. A cikin kitabud tauhid kuma ya maimaita hadisin wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Shi yawanci lafazin Imam Muslim, saboda shi yana taƙayyudi da lafazi, shi ko Bukhari yana yawan riwaya bil ma'ana. Amma shi ma wannan, tun da hadisi ne, ba zai zamanto an yi riwaya bil ma'ana, ba zai zamanto riwaya bil ma'ana ta shiga ciki ba. Amma nabiyika din wa bi nabiyika din ma'anar su ɗaya, sai dai kawai wato abin nan, wa in ala damiri khafdin wa in ala damiri raf'in, wa bila abin nan, wannan baitin na Ibn Malik nake son a halarto. Wato idan za ka yi atufi akan damiri, to sai ka sake maimaita al-khafid, shi harafin da ya yi hafza. To amma nan ba damir ba ne, ba za a kamar marartu bihi wa zaidin, sai ka ce marartu bihi wa bi zaidin. Idan to amma nan ba damiri ba ne, amantu bi kitabika, bi kitabika, kaga ba damir ba ne, suna ne zahiri. Saboda haka ko ka maimaita ko ka maimaita din duk ɗaya ne. Na'am. Na'am, wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita, qalat tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 11 raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah da daddare raka'a 11. Fa idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto, salla raka'ataini khafifatayn, sai salla raka'a biyu sauƙaƙa, wato baya tsawaita su. Shine take cewa takan ce ma har ya karanta Fatiha ma kuwa. Summa taja ala shiqqihi al-ayman, sannan ya kishingida a kwiɓinsa na dama, hatta ya ji al-mu'adhdhin fa yu'dhinahu, har ladani ya zo ya sanar da shi, wato a tada sallah. Muttafaqun alayhi. Ash-shahid anan ya thumma taja'a ala shiqqihi al-ayman, sannan ya kishingida a kwiɓinsa na dama. Wannan sunna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To shi wannan kishingidar da ake ibada ce ko kuwa ta al'ada ce? Na'am, menene shahid akan cewa ta al'ada ce?
Na'am, jibiliya. To, babu abin da zai nuna kan cewar al'ada ce ko ba al'ada ba. Waɗanda suka ce al'ada ce suna duba ma'ana, suka ce saboda tsawon ƙiyamun layl da ya yi, saboda haka yana ɗan gida don ya ɗan huta kafin ya fita ya sallar asuba, kafin ya fita ya sallar asuba. Waɗansu kuma sai suka ce a'a, wannan sunna ce wanda ya shar'anta ta. To shi yasa waɗansu kuma suka wuce ma iyaka, suka ce wajibi ne, kamar yadda Ibn Hazm ya rawaito. Saboda haka ko a masallaci ne sai ya ga waɗanda suka ɗauki wannan mazhabar, bayan an yi rakatai alfajir kafin liman ya zo duk an kishin gida a gefen dama. To amma irin wannan inda abin ya kasance haka, ai da an ruwaito a wajen magabata. To an ka shigo masallaci zaka same su duk sun kishin gida. Kasancewa ba su yi wannan ba, ba su fahimci haka ba. Sai dai kuma za a iya cewa ai wannan sunna ce wadda take ɓoyayya, a tunda a gida yake yin ta. Aisha radiyallahu anha ita ta gani. Amma wannan ba zai hana ya zamanto kan cewa in an san hadisin daga gare ta, in an fahimci wannan a kan cewa suna haka ba. Saboda haka dai alƙawar da yake cewa yana yi ne domin wato domin ya ɗan huta daga tsawon sallar dare da ya yi, yana da fuska. Ko musamman akwai ɗaya hadisin da a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya raka'atai alfajr, idan idan ta biyu sai ya hira da ita, kun kuma ba idan ta biyu ba sai ya kishin gida akwai ɗinsa. To haka wannan zai nuna cewar ba koyaushe ne ke ne yake kishin gida ɗin ba, wanda zai nuna cewar abu ne wanda yake jibilli ta jibilla, wato na ɗabi'ar jiki, saboda jiki ya ɗan samu hutu. Amma nan Imamun Nawawi ya kawo hadisin don ya nuna mana yadda ake kishin gida, yadda ake kwanciya ya zamanto a kwiɓin dama ne. Wa an Hudhaifata radiyallahu anhu, daga Hudhaifata bin al-Yaman. قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أخذ مضجعه من الليل, النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إذن ya kwanta da daddare, wato in ya riki wajen kwanciyarsa da daddare, wa ba'a yadahu tahta khaddihi, sai ya sanya hannunsa ƙarƙashin kundukukinsa, ƙarƙashin kuncinsa nan haka. Summa yaqul, sannan ya ce, bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah nake mutuwa nake rayuwa. Wa idha istayqad, in ya farka kuma, qal, sai ya ce, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya matar da mu, kuma ya zuwa gare shi ne za a tayar da mu. Tarawa da tayarwa zuwa gare shi ne. Rawahul Bukhari. To wannan ya daɗa nuna mana sunnar sanya wato hannu a ƙarƙashin kunci in mutum zai kwanta. Kuma nau'i ne na tawali'u, nau'i ne kwanciya ce ta tawali'u haka. In mutum ya kwanta a haka kwanciya ce ta tawali'u. To sannan cewarsa da ya yi sallallahu alaihi wasallam, da sunanka nake mutuwa, saboda bacci nau'i ne na mutuwa. Kamar yadda Allah ya ce, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana karɓar rayuka, yana kashe rayuka lokacin mutuwarsu, wadda kuma bata mutu ba fi manamiha, a cikin bacci. Shi yasa kuma in ya zo tashi din yake cewa allazi ahyana ba'da ma amatana, wanda ya rayar da mu bayan ya kashe mu. Kun ga wannan irin yadda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana rayuwar mu akan cewar musulmi yana daga cikin rahamar da Allah ya yi mana da wannan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa babu wani aiki na mutum face ka same shi gwame da ambaton Allah. Saboda haka mutum yana cikin ambaton Allah, sanya tufa Akwai ambaton Allah, cin abinci, shan ruwa, hatta ma saduwa da iyali, duk ma wani abu da kake gani akwai ambaton Allah. Don dai kada mutum ya gafala gabarin ambaton Allah, ya zamanto ambaton Allah yana cikin zuciyarsa da'iman, kuma yana kan harshensa da'iman. Wannan ya daga cikin ni'imar Allah. Na roƙon Allah, Allah ya azurta mu da gode ma wannan ni'ima kuma ya taimake mu wajen aiki da ita. Wa an Ya'ish ibn Tikhfa al-Ghifari. Bari mu ga Ibn Allan ya kawo tarjamarsa. Ya'ish ibn Tikhfa, qala sahibul Mughni naqlan an Jami' al-Usul huwa bi muhmala al-Ghifari, bai kawo tarjamarsa ba. وقال ابن الأثير يعيش هذا شامي. Nemo mana yawa daga cikin siyar ne ka samo shi a siyar ko Isaba?
Samo shi a kawai.
Kai da ya kamata ka ɗauko mana shi ma Nura, sai mu gani a cikin tarjamarsa a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Kuma a cikin Al-Isti'ab. Ina jin wannan shine farkon haɗuwar mu da shi ko? Ya'ish ibn Tikhfa.
Yau za a yi tarjama liman baya.
Na liman ba, liman shine mai son tarjama. Ya'ish ibn Tikhfa al-Ghifari shamiyun. حديثه عند ابن لهيئة. قال سمعت عبد الرحمن ابن جبير ابن نفير يحدث عن يعيش بن طخفة الغفاري أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بناقة فقال من يحلبها؟ فقام رجل فقال أنا. فقال ما اسمك؟ قال مرة. قال أقعد. ثم قام آخر فقال ما اسمك؟ قال جمرة. قال أقعد. قال يعيش. ثم قمت فقال ما اسمك؟ قلت يعيش. قال احلف. صلى الله عليه وسلم. قال ابن سعد مخرج حديثه في المصريين. Sai kawo wannan hadisin, wai wani mutum ne a Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo masa da taguwa dan a ɗebi a tatsa nonon. Sai ya ce waye zai tatsa nonon? Sai wani mutum ya tashi, sai ya ce ya sunanka? Sai ya ce Murra, ɗaci. Sai ya ce zauna. Sun maƙama akhar, sai wani ya tashi ya ce masmu, ga sunanka? Ƙala Jamra, garwashi, garwashi. Faƙala uqud, ya ce zauna. Faƙama akhar faƙala masmuk, ya sunanka? Sai ce Ya'ish, ya rayu, yana rayuwa. Faƙala ihlif, ya ce kai ka tatsa. Inda yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kula da irin wayannan abubuwa ɗin. يعيش هذا غير يعيش ابن طفع الذي روى عن أبيه روى عنه يحيى. To shikenan, sai dai ambaton hadisin kawai. قال أبي, ya ce mahaifina ya ce da ni, bainama ana muttaji'un fil masjid ala batni, yayin da nake kwance a masallaci akan cikina, idza rajulun yuharrikuni bi rijlihi, sai ga wani mutum yana wato a jijjiga ni da, wato yana motsa ni da kafarsa. Faqal, sai ya ce inna hadhihi daj'atun yubghiduha Allah, ce wannan kwanciya ce da Allah yake kinta. Qal fa nazartu, sai na duba, fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To wannan hadisi yana cikin Abu Dawud bi isnadin sahih, haka An-Nawawi ya ce, amma da'afahu al-Albani fi da'if Abi Dawud. Bari mu ga me yasa Albani ya da'afa shi. To wannan ta mutu. Wa An abi wannan zai a bisa ingancin wannan hadisin zai zama to wannan kwanciyar Allah Maɗaukakin sarki baya son ta, Allah yana kinta. To kuma tana da illa saboda yadda take sanya nauyi akan zuciya. Mutum ya kwanta ba in rubda ciki, rubda ciki tana sa nauyi akan zuciya. Saboda haka zai zamanto cewa bugawar da take yi ba kawai bugawar fitar da jini ba ce, har da bugawa akan an matse ta. Saboda haka zai ƙara mata pressure. Kaga shi kansa wannan wani abin a wato illa ce.
Larabawa su ne rigingine ke.
Eh, ai rigingina ai an ruwaito ana rigingine. To amma kuma gashi a cikin Jami'us Sahih ya inganta shi. Albani ya inganta shi a cikin Jami'us Sahih, haka a cikin Sahihul Adab al-Mufrad. Na'am. Na'am. To almuhim dai muna da ingantawar Nawawi da kuma shi kansa Albani ya inganta a cikin Aljami'us Sahih da kuma a cikin Sahihul Adab al-Mufrad. To wanda yake nuna cewa yake nuna karhancin wannan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma ya an sifanta shi da cewa Allah yana kinta. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qal ya ce man qa'ada maq'adan, wanda duk ya zauna a wani wajen zama, lam yadhkurillaha ta'ala fihi, bai ambaci Allah ta'ala a cikin sa ba, kanat alaihi min Allah tira, to wannan zai zamanto wato tawaya daga gare shi, da tawaya a kansa daga Allah. Wa man ittaja'a muttaja'an, wanda ya kwanta wani wakwanci, la yadhkuru Allah ta'ala fi, baya ambaton Allah a cikin wannan, kanat alaihi min Allah tira, wannan ma zai zamanto tawaya daga gare, wato a kansa daga wajen Allah. Daga wajen Allah. Ai, na'am, attira qala attira bi kasri ta'il musanna min fawq wa hiya an-naqsu, tawaya, wa qila attabi'a, an ce kuma attabi'a bibiya, wato zai zamanto Allah zai bibiye shi, zai tambaye shi ya akai kai wannan, zai masa musa'ala, za a tambaye shi saboda rashin ambaton Allah. Wato ka je ka zauna a majalisi ba ambaci Allah ba. Shi yasa waɗansu suna tsanantawa kan cewa an zo an yi zama nan a ce a buɗe da addu'a, suna ganin kamar bid'a ne. Alal aƙalla in aka yi an kuɓuta daga wannan hadisi, ko ba haka ba? Eh, in aka yi an kuɓuta daga wannan hadisin, an samu an ambaci Allah, an ambaci Allah.
Wai salati 10 ga annabi.
Na'am.
Salati 10 ga annabi da ake cewa.
Da ake cewa Oho, ba wai abu ne da addu'ar ba.
Shi ne ɗabi'ar wai ba. A yi kayan a ce karantu kaza, a karantu kaza. Kawai dai mutum ɗaya wai ya addu'a.
Saura su ce amin. Eh, shi wannan shine ya samo asali, amma a ce a haɗu a wata addu'a, eh, wannan ya karanta. A to amma ya ce musu su yi zikiri. La'alla gaskiya haka din ne, saboda a wata ran Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya samu waɗansu mutane, sai su ce to ku karanta subhanallah kafa kaza, sai su yi, sai ku karanta kaza sau kaza.
Sai ce to ko dai kun fi masahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen addini, ko kuma kun zo da bid'a. To kaga me yake nufi? Sun zo da bid'a, tunda ba zai yi a ce sun fi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda sahabbai ba su yi wannan ba. To la'alla watakila wannan shine mahangar cewar a ce a karanta kaza, a karanta kaza, ko mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ballantana kuma a zo in an yi a ce a yi bisirrin Fatiha. Amma ka san a asalin shi fa bisirrin Fatiha, wato asalin bisirrin Fatiha, wato saboda zuwan Tijjaniya garin nan, koyaushe in aka yi taro sai a ƙare da Fatiha da salatul Fati, a karanta Fatiha da salatul Fati. To kuma wannan sai yake sanya waɗanda ba sa Tijjaniya suke ganin an gama da su, an shafe su. To shine sai Malam Kabara, Allah ya ji kansa, shi sai ya fito da bisirrin Fatiha. Maimakon ya ce a yi Fatiha da salatul Fatiha, an gama in za a yi addu'a sai ce a bisirrin Fatiha. Salatu sadiqi ba. Na'am.
Idan yanzu mai addu'a sai ci ba da ciko mana.
Eh, ba komai. Akwai waɗannan sahabban da ina jin Sa'ad ibn Abi Waqqas ne da wane ne kuma, su biyu, lokacin da za a je yaƙin Uhud, suka ce kowa ya ce ɗaya ya addu'a, ya ce ɗayan ya ce amin, sannan ɗayan ma ya addu'a, ɗayan ya ce amin. Suka yi addu'a kan abin da suke so ya same su wajen yaƙin Uhud. Ɗaya ya roƙi shahada, ɗaya kuma ya roƙi ya yi jarunta ya kashe kafirai, kuma da Allah ya ba su. Ka gani su biyu suka yi addu'a, sannan aka ce wannan ma ya yi. Alheri ne.
Ne baka kauce ka'ida.
Eh?
Ne baka kauce ka'ida ba.
Me?
Ne baka kauce ka'ida ba.
Wace ƙa'ida?
Ba zuwa roƙi abin da yake akwai laifi.
Eh, shine aka hana ai. Kai addu'a da yake akwai wuce gona da iri, ko kuma addu'a da laifi da yankewar zumunci.
Waɗanda hakan suna cewa buɗe taro da addu'a ko rufe taro da addu'a, ko da ba a wannan a karanto ba za su
Eh. A to amma ga wannan hadisin na Tirmidhi. Wannan kafaratul majlis daban, tana nan. Kafaratul majlis tana nan alal ra's wal ain, amma wannan tana nan gashi wannan hadisin Tirmidhi. Hadisin, na'am, yawa hadisin, so, afwan. Gashi hadisin Tirmidhi. Anna Abdullah Ibn Umar qal qallama kaɗan ne kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qumu min majlisin, ya kaɗan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi daga wani majalisi hatta yad'u bi ha'ula'i da'awati li ashabi, har sai yayi masahabbansa wannan, sai ya waɗannan addu'o'i ga sahabbansa, sai musu a waɗannan addu'o'i. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma yahulu bainana wa bain ma'asik. Allah ka raba mana daga tsoronka abin da zai rabe tsakaninmu da sabanka. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, daga da'arka kuma abin da zai isa zai kai mu zuwa ga aljannarka. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib musibati dunya, daga yaqini kuma abin da zaka sauƙaƙe mana musibin duniya. Wa mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, kuma ka rayar da mu da wato bi asma'ina da jinmu, da wa absarina da ganinmu, wa quwwatina da kuma ƙarfinmu, ma ahyaitana, wato gwargwadon rayuwarmu. Waj'alhu alwaritha minna, ka sanya shi ya zamanto shine abin da zai yi saura bayan mu, wato ai ka sanya shi wato ya zamanto abin da Zai mana shaida kenan a bayan mu. Waj'al fa'arana ala man zalamana, ka sanya fansa ɗaukan fansan mu akan wanda ya zalunce mu. Wansurna ala man adana, ka ba mu nasara akan wanda ya gaba da mu. Wala taj'al musibatana fi dinina, kada ka sanya musibar mu a cikin addinin mu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, kada ka sanya duniya mafi girman burin mu. Wala mablagha ilmina, wala matakar ilimin mu. Wala tusallit alaina man la yarhamuna, kuma kar ka sallada mana, kar ka sallada akan mu wanda ba zai ji kanmu ba. Hada hadithun hasanun gharib. To kaga an ce kallama kaɗan ne sai musu addu'a, ba kafaratul majlis ba, wannan daban take. So da haka wannan asali ne, asali ne dan an taro a ce ai addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan ne sahabbai za su zo bai yi musu wannan addu'a.
Wasu ma taron.
Kuma taro ne, majalisi ne.
Malam, ai gaskiyar ce ne muke abin nan yadda muke yi ake a karanta ruwan za a
Eh, to wannan
Ba zai yi ba shi muna cewa a
To ni ba na ganin tsanani akan wannan gaskiya, bal ina ganin su ta babin tawassuli, ina ganin su ta babin tawassuli. Ai mutane su yi tawassuli da wannan tunda za su yi ta'amin akan addu'ar, ba a san addu'ar wanda Allah zai karɓa ba da tawassulin da
Wannan kuma Allah ya cikin iyayen Allah ta wasu
A wannan na wannan akwai wanda suke cewa in suka karanta wai Allah ya kai ladan ga iyaye, wannan shine ba shi da asali, bid'a ne. Amma an karanta shi ta babin tawassul, ai tawassuli da qul huwallahu ahad, ko ai tawassuli da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ai tawassuli da karatun alam nashrah ko ayatul kursi, kan Allah ya karɓa. Ina ganin ban ga abun bid'a a cikin wannan ba.
Wancan da ake cewa man la ya kafuka wala ya Man la ya kafuka wala ya hamna.
Na'am. Ya karawa ne wannan, amma la yarhamuna ne.
Yawwa.
Shine hadisin Tirmidhi da ka ji shi da na karanto mana.
Eh, na
Shi yasa ban kawo mana shi, ban kawo mata shi bil ma'ana ba. Ban kawo mana shi bil ma'ana ba. Eh?
Malam, sai dai wajen
Na'am. A buɗe da ko da karatun Qur'ani. Eh, to a wai in za a yi taro a buɗe da addu'a ko a buɗe da karatun Qur'ani? Eh, to shi karatun Qur'ani ya zo ɗin kan cewa kamar yadda malaman hadisi suka ce in za a yi majalisi na hadisi sai a samu mai iya karatun Qur'ani ya buɗe da karatun Qur'ani. Eh, yana da kyau wannan. Kuma sahabbai in suka zauna akan samu ƙari'i ya karanta musu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Ibnu Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani. To shi ma addu'ar ma babu laifi. Ni wa'annan kada mu rinka matsawa a kansu. Ni ra'ayina kenan. Fahim eh?
A wajen adadin ya da iko ba 129.
Kai ma Nura, kai ma dai da abin da kake. Sai ka san kafa 100, ka san abin da ake kafa 129? Ba kafa 10 ba, ba kafa 11 ba. Saboda ta an shigar da wata bid'a ce cikin nan. Saboda an shigar da hisabul huruf, wanda asali abin Yahudawa ne aka shigo da shi cikin addini, cewa kowane harafi yana da adadi. Saboda haka latif in aka sanya adadinsa da lam da ya da ta da fa, na'am, da lam da ta da ya da fa, kowanne in ka tattara adadin zai baka 129. Kamar hasbunallahu wa ni'mal wakil, in ka tattara adadinta zai baka 450. To sai su ce sirrin wannan sunan ka karanta shi da wannan adadin, wato kenan adadin shine zai sa ka samu biyan buƙata in kai wannan adadin. To kaga kenan menene yake da tasiri, sunan ko adadin? To ka danganta adani, ba sunan ba ne, adadin ne. Don wanda ya karanta latif sau ɗaya ba zai samu, in ya karanta 129 shi ne samu biyan buƙata.
Su a wurin su ke 120 ma ba za ta
Ba za ta yi ba, sai ya yi da tara.
Ai to aka rasa Allah ko da za a san ba adadin ba, ai sai ga adadin kuma da yawa. Wani sai ya ce 111.
Ai waɗansu sai su yi 129 sau 129. Malama zan baka taɓa jin wannan ba ne? Damdam 129 sau 129. Wannan wato asali ai al'amiru San'ani mai Subulus Salam yana da risala da yi akan wannan don ya nuna cewa waɗannan huruf ɗin ba su da asali. Kuma Ibn Kathir a farkon tafsirin Suratul Baqara, ƙarshe a tafsirin Alif Lam Mim, ya yi ishara ga wannan. Don lokacin da aka saukar da suka ji Alif Lam Mim, Yahuda sai suka ce wannan shine tsawon muddar shi a al'ummarsa, bayan wannan za su mutu. Sai suka ji Alif Lam Mim Sad, sai suka ce to ba mu gane ba. Alif Lam Ra ba mu gane ba. Ra. To da duk su sai suka ɗauka a bisa lissafinsu wai wannan shine iyakar shekarun da al'ummarsa za ta yi, shine abin ma'anar wannan. To Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya ruɗar da su, sai ya kawo da huruf ɗin daban-daban daban, to wanne ne ba wanne ne ba. To shine asali wannan abu ne wanda yake a wajen Yahudawa. Daga baya shigo cikin musulmi kuma suka masu marasa riko da sunna da suke tasirantuwa da abubuwan sihirce-sihirce da abubuwa na ilmin hawacin da sauransu, abubuwa da suka ɗauka daga Misrawa da Hinduna da 'yan Indiya da kuma su kansu Yahudawa ɗin na kutsawa cikin gaibu, suka kawo wannan abin sai su cakuɗa shi da Alkur'ani da sunayen Allah, sai su sanya abin da yake ba shi ba. Wannan sam kada mutum ya yi imani da wannan adadi. Mutum kada ya imani da wannan adadi. Adadi baya tasiri ko kaɗan. In kuma ma kai itikadi cewa wannan adadin shine zai sa addu'ar ka ta karɓu, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin da kake yi in ka yi ta 450 shine zai sa ta karɓu, to ka dangana tasiri ya zuwa ga wani Allah. Ka dangana tasiri ya zuwa ga wani Allah. In kuma kace da ƙashin kansa ne yake, dole ne sai abin ya faru, dole ne sai abin ya faru, to wannan kafirci ne. In kuma kace Allah yana yi a lokacin da wannan abin ya faru da aka samu adadin, to ka zo da babbar bid'a, dan ka dangana ma Allah abin da yake baka da hujja daga maganarsa ko daga maganar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To haka kada mutum ya taɓa imani da adadi ko kaɗan.
To kamar 70 haka da za a Kamar 70 haka za a yi
Na'am. Na'am.
Kamar 70 haka ko 100 da ba ya da alaƙa da wani harafi.
Eh.
Kar a ce kamar istighfari kamar 70.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wannan, ya zo yana istighfari sau 100, yana istighfari a wata riwaya sau 70, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu sau 100. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yayi da safe sau 10, da dare ma sau 10, duk wannan duk ya sai mutum yayi. Almuhim kada mutum ya kayyade kansa da wani adadi, yayi daidai gwargwadon sa. A yayi tawassuli, ya san cewa Allah albarkar wannan sunaye da ya kira, tawassulin da ya da wannan sunaye Allah yake karɓa. Kuma ya zamanto bainal khawfi war raja, tsakanin al khawf war raja. Mu dawo magana, me muke magana ne muka tafi haka?
Cewa zama mai ko gashi ba.
A'a, yawa Muhammad, tambaya ka ita ta kawo mu a karatun Qur'ani da ko addu'a. Eh, duk wanda aka yi, tunda kaga ai wannan hadisin na Abu Huraira wanda duk ya zauna wajen zama da bai ambaci Allah a cikinsa ba, kaga ambaton Allah zai iya zamantowa da addu'a, zai iya zamantowa da karatun Qur'ani. Kaga duk bin ya tabbata. Karatun Alqur'ani sahabbai suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya ce Ibnu Mas'ud ya masa karatun Qur'ani ya ji. Haka dalika da hadisin Ibnu Umar da muka karanta, da wuya sahabbai su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam face yayi musu addu'a da waɗannan addu'o'i. Ka kuma wannan ba kafaratul majlis ba ne, banda kafaratul majlis, wanda kafaratul majlis ma yana daga cikin ambaton Allah.
Taron 'yan siyasa.
Na'am.
Taron siyasa.
Eh, har shi ma ayi a ambaci sunan Allah, a ambaci sunan Allah, ko su buɗe karatun da karatun Qur'ani, su buɗe taron da karatun Qur'ani.
Ba a yi a nan malam.
Na'am.
Ana karatu a Alƙur'ani za a yi hadisi, amma a nan ba a yi.
To muna dai ambaton Allah dai.
Za su fara yi. Ba fara yi ba a raka.
Na'am. Gharib, eh, gharib ba da'if ba ne, tunda ya ce hasanun gharib. In ya ce hadha hadithun gharib, to shine galibi zaka same shi da'if ne, amma ya ce hasanun gharib bi ma'ana isnadin sa guda ɗaya ne. Bi ma'ana isnadin sa guda ɗaya ne. Hadisin tafarrada bihi al-Tirmidhi, Tirmidhi ne kawai ya rawaito shi, ga isnadin sa. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا ابن المبارك قال أخبرنا يحيى بن أيوب الغافقي كنا عن عبيد الله بن زحر عن خالد بن أبي عمران. شيني بن سنشبا خالد بن أبي عمران التجيبي مولاهم المعافري المصري أبو عمر التونسي مولى عمر بن جارية قاضي إفريقيا. قال ابن حجر فقيه صدوق، فقيه صدوق. عبيد الله بن زهر الإفريقي شيكما صدوق يخطئ. يحيى بن أيوب الغافقي شي صدوق ربما أخطأ. To wayannan hadisin su zai iya zamantowa martabar hasan. Amin. Allahumma Qasim lana. Na'am. To haka nan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Qallama kaɗan ne sahabbai za su bai musu wannan ba. Na'am. Fara minti 2, to sai mu tsaya nan. Ba za mu ƙara babi ɗaya ba? Na'am.
Kuma ma yana buƙatar
To, eh, gaskiya ne. To insha Allah, Allah ya kai mu rana ita yau insha Allah. Kafin dai mu rufe karatun azumi ma dan samu abuwabu insha Allah. Na'am. Eh, amma ran Alhamis zan dawo insha Allah. Insha Allah. Alal aqalla ma gama kitabu adab wannan, za mu gama wannan babin insha Allah. To kafin azumi insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Sati 6. To.